أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا ومولانا رسول الله صلى الله عليه وسلم الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. رب شرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. باياك السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ‘Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu a wannan lokaci, barkanmu da wannan dare mai albarka da muke ciki, wanda insha Allah tabaraka ta'ala yana ɗauke da wani gajeren saƙo mai muhimmanci ƙwarai da gaske, wanda wannan saƙon zuwa ga wani ɗalibi daga cikin salafiya wanda Allah tabaraka ta'ala ya jarrabi ƙasanmu Najeriya da kaushin harcensa akan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman jiha mai albarka jihar Kano, ya zamana kuma daga wannan gari shi wannan bawan Allah yake akan lamarin Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya shahara da kausasa harce da suka ga janabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda a yau a ƙasar nan daga an ce a yi magana a yanzu a wannan lokaci da muke ciki akan mutumin da ya saba sakin harce ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam da faɗin magana wanda bata dace ba, to ba wanda zuciya za ta hararo sai wannan yaro a Triumph, wanda a cikin wannan bidiyon Allah yadda ba zan tsawaita sosai ba saboda wasu dalilai. Allah ya gani kusan zan iya cewa na so a ce na yanke magana a kansa kwata-kwata, in daina magana a kansa saboda dalilai ɗaya, biyu zuwa uku wataƙila. Dalili na farko shine, wato in za ka yi magana dole a mazauninka na almajirin ilimi za ka yi ƙoƙari ka tattaro abin da yake ilimi ne ka yi magana a kansa. To in magana zai yi shi kuma wannan yaron za ka ga wauta ne so tari da rashin sanin mashigan ilimi da mafitansa, magana ne wanda za a gina shi da molanka da jahilci da rashin sanin mashigan ilimi da mafitansa da rashin hangen nesa. So in ka tashi za ka yi magana ko za ka yi bayani a kansa, to sai ka rasa ta yaya za ka yi bayani, saboda shattana baina thara wa surayya. Akwai nisa tsakanin sama da ƙasa. Allah ya gani, ba mu ɗauki kanmu malamai ba, mun ɗauki kanmu a ɗalibai, har gobe muna faɗa kuma har ga zuciyarmu haka abin yake. Mu ba mu ɗauki kanmu a malamai ba, muna ɗaukan kanmu a ɗaliban ilimi. So amma dai irin waɗannan a mazauninmu na ɗaliban ilimi, idan mun ji sun yi magana mukan shiga cikin ruɗu ƙwarai da gaske da irin halin da ilimi ya tsinci kansa a hannun gauga'u na salafiya a wannan ƙasa tamu Najeriya. Wallahi tallahi mukan shiga cikin kunci ƙwarai da gaske, saboda zaka ga wani sa'in sai ka ji kaman ka daina magana kwata-kwata, ya zama na irin waɗannan su suke hawa kan mimbari da sunan malamai, suke magana da sunan ilimi. To abin sai ya zama muka, sai ka ji abin ya zama to bako, ba da addinu ghariban kawai wa sai udu ghariban. To sai ka ga abin ya zama to wani iri. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da yasa na ga ya kamata irin waɗannan a daina kula su. Dalili na farko kenan. Dalili na biyu, mutumin da ya shahara wajen in za ku tattauna da shi, kai kana maganan tattauna na ilimi ko da kun saba, kai a mazauninka na masoyin manzo Allah, shi yana ɓangaren makiya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kai ka faɗa abin da kake ganin shine ilimi, a tsammanin ka shi ma zai faɗa abin da kake zaton shine ilimi, domin kila alal aqalli in yana da ilimin ku ƙari juna. To sai ka ga wai ƙoƙarin ya ɓata maka rai ba ma ya harshe hunanka ba, sai ya tafi kan Annabi Muhammadu kai tsaye, sai ya tafi kan manzo Allah. To wannan yana ɗaya daga cikin abin da in har za ku dinga magana domin mutum ya ɓata maka rai ya rasa me zai taɓa sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, to dole ka dinga yin baya baya kana barin magana a kansa, gudun kar a dinga taɓa aljanabul aqdas.
Sayyiduna Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yan uwa, kun sa abin da ya faru kwanan nan, musamman kafin ma na shiga kan wannan ƙadiyar, abin takaici, irin waɗannan mutanen marasa imani, marasa tsoron Allah, wanda duniya ta gane ƙaryansu, malami ya gane ƙarya suke yi, ɗalibi ya gane ƙarya suke yi, ibn jahili ya iya gane ƙarya suke yi, amma tare da duniya ta fahimci ƙaryarsu ba sa iya fitowa su yi itirafi da cewa sun faɗi warwas, sai su ji gaba da bijirar da kansu a mazaunin su malamai ne za su faɗa a cikin al'umma. Yanzu misali wannan yaro Triumph da ake magana a kansa, abinda zai ba ku mamaki kwanan nan akan ƙadiyar Isra'il da ƙadiyan faɗan Amerika da Isra'ila da faɗansu da Iran. Ku duba ƙaryan da yi, wanda ya fito yake cewa in ka shiga ƙasan Iran gaba ɗaya za ka samu majami'u na Yahudawa sun fi yawa akan masallatai. Wanda abin da zai ba ku mamaki, ba wai ɗaliban ilimi ba ballantana malamai, a'a, waɗanda ba su da alaƙa da ilimin addini su ne suka dinga fitowa suna cewa malam ƙarya kake, ga masallatai a cikin Iran, ga babban masallaci a cikin Iran, cewan a cikin 'yan majalisa na Iran Yahudawa suna da kujeru ko kujerunsu ya fi yawa, ya ce aka sa mutane suka dinga fitowa suna nuna ƙaryarsa. Cewan a Najeriya ko a garin Kano Iran bata taɓa gina masallaci ba, aka fito aka nuna. To wai duk wannan jin kunyar duniya bata ishe shi ya rufe fiskansa a ɗaki ya daina fitowa ma ya daina magana ba, amma har yanzu magana yake. Kuma in zai yi maganan da jahilci da molanka da rashin mutunci da taɓa manya. So irin halin da ya zama da ilimi ya tsinci kansa kenan a wannan ƙasa namu, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idza usnida al-amru ila ghairi ahlihi fantaziru sa'a. Lokacin da al'amari aka ɗauke shi aka jingina wa waɗanda ba masu al'amarin ba, to shikenan kuma fa duniya ta zo ƙarshe. So kowa ya san ƙadiyar da take faruwa kwanan nan na batun wani kirista da ya fito ya zagi manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda wallahi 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 ku kun sani ƴan uwa, Kirista bai da audacity, bai da ƙarfin zuciyar da zai iya kiran suna ko a ɗakinsa shi kaɗai, bai da ƙarfin zuciyar da zai iya kiran manzon Allah ya masa ɓatanci akai inda ba dan ya ga ƙofa ta jikin wasu musulmai ba. Mun tashi a ƙasan nan, iyayenmu suna gaya mana akwai lokacin da hatta irin gari na Jos zaka samu idan an zo wacce ba musulma ba, idan ta ji ana kiran sallah za ta shige da doya a kanta, tsayawa take ta sauke doyan sai an gama kiran sallah tana durƙushe sannan ta ɗauki doyanta ta ci gaba da tallanta. Masallaci ba sa iya shige gaban masallaci da takalmi, amma saboda sharri irin na wahabiyya da musifa da wahabiyya ta jefo mana a cikin al'umma, wanda manzon Allah yake kiransu kilabun nari yaqtuluna ahlal Islami wa yad'una ubadal awsani, suna kashe musulmai suna barin masu bautan gunki. Sai da ya zama na saboda bala'in wahabiya irin gari na Jos ana iya kama musulmai a yanka su a cika rijiya tam da su, ana iya kama musulmi a gasa shi ana yagan namansa saboda fitina irin na wahabiya. Bala'in da suka jawo mana yau, bala'in ya jawo saboda irin maganganu da suke gaya wa annabi, waɗanda ba musulmai ba yau suna iya ɗauko mutuncin manzo Allah su gatsa ƙarara, kuna ji kuna gani. Waye buɗe musu ƙofa? Wahabiya. Waye ba su dama? Wahabiya. Irin waɗannan yaran da aka ɗauko aka sa akan mimbari su Tarayum da ire-irensu. Wannan kiristan da ya fito ya magana ya soki manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, daga ina ya samu ƙofa? Daga masu kafirta iyayen manzo Allah, daga masu cewa wane su kira sunan annabi su ce yana fitsari a tsaye, su kira kwarkwata su jingina wa annabi, su kira haihuwan shugaban halitta su sifanta shi da haihuwan dabbobi. A'udhu billahi yarhamukumullah, astaghfirullah wa atubu ilayhi. Duka daga ina suka samu wannan? Daga wajensu. Ala iyalin an turo min wani bidiyon sa da na gani sun wanda ya turo min din da hoto na a jiki, na gani na yi dariya kawai, na ce to amma ala iyalin ban yi niyyar da in waige shi ba, saboda kwata-kwata mustawan ba ɗaya ba ne wallahi. Tahaddusan bi ni'matillahi wala fakhra. Kaman yanzu yanda za ku gani zan danna shi gaba gaba, zan kuma ba shi amsa a gurguje insha Allah tabaraka wa ta'ala. Gurin da yake buƙatar mu buɗe littafi za mu buɗe littafi mu biya masa. Ga masu rabo a cikin su, idan suna da rabo suna da kyakkyawan zuciya, Allah tabaraka wa ta'ala zai sa su gane gaskiya muke gaya musu. Ga masu rabo a cikin su, Su fita daga cikin sahun maƙiya manzan Allah su dawo cikin masoya manzan Allah. Su fita daga cikin sahun maƙiya annabi wahabiya su dawo sahun masoya manzan Allah. Gurin da yake kuma buƙata za mu ba shi amsa ne da wanda yake a gurguje cikin sauƙi insha Allah tabaraka ta'ala za mu ba shi amsa. Ina son yan uwa zan danna muku maganan sa ku ji, bayan kun ji insha Allah tabaraka ta'ala sai in abin nan. Allah ya sauke. Gashi da Allah ku saurare shi, Allah ya kyauta.
Wai yanzu har mara kunya dan Tijjaniya zindiki shi zai fito ya ce wani ya zagi annabi? Zindiki wanda kullum a cikin zagin manzo Allah suke, kuma rubuce yake a cikin littattafansu. Munafikai marasa mutunci sun lalata addini, sun cutar da addini. Har na su wa addinin musulunci rashin mutunci irin wannan ku ba su mafaka? Ba komai, Allah yana nan. Allah ba zai ƙyale ba. Allah ba zai ƙyale ba. Da haka mu ba yan uwanmu ba ne.
Eh, wannan ita ce zan iya cewa gaba ta farko da ya magana. Ka san kun sa abin da zai baku mamaki, ni ina mamakin hatta wasu yan uwa da nake son in jawo hankalinsu, in dawo da hankalinsu. Wannan shine abin da ya dace faɗa kun jayi. Wai zindiƙai yan Tijjaniya a faɗansa fa har za su fito su ce an zagi annabi a littattafai. To da ko ka karanta mana gurin zagin annabin sallallahu alaihi wasallam a littattafan mu gani, mu bi ka mu caje ka. Da ko ka karanta. Eh, da ko ka karanta. Amma dai mu mun san waɗanda suke da zagin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin littattafansu su ne waɗanda suke cewa malaminsu yana daidai da dukkan annabawa. Huwa fi rutubatin nabiyina fa'alam haka za akhbaran nabiyyu tuhami. Eh, huwa fi rutubatin nabiyina. Eh, Ibnu Taymiyya daidai yake da dukkan annabawa. Fa'alam ka sani haka za akhbaran nabiyyu tuhami. Haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ba su labari. Wanda suke da abin da ya shafi taɓa martaban manzo Allah a littattafan su, kaman gashi ban ma yi niyan buɗe shi ba, amma dai yana da kyau irin wannan a buɗe domin haska masa, tunda shi jahili ne, wataƙila in ya gani zai iya yadda da abin da ake gaya masa, zai gane menene sirrin abin. Waɗanda suke da zagin manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama a cikin littattafansa su ne wanda suke cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana idan an yi wa mutum mutuwa ya yayyaga tufafinsa, ya mammari jikinsa, ya dinga maganganun banza. Da Ibnu Taymiyya ya mutu gashi a cikin nan sai suka ce lisiwahu tashqiqul juyubi wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu. Haka suka faɗa. Annabi da ya ce kar a yi kuka, kar a yaga tufafi, suka ce a lisiwahu, wa wani Ibnu Taymiyya ne wannan umarnin. Amma wa inna ma shaqqul juyubi alaihi mimma yalzamu, tunda Ibnu Taymiyya ya mutu annabi sallallahu alaihi wasallam ka ce kar mu yi, sai mun yi, sai mun yaga tufafi, sai mun mari fiskan mu, sai mun yi kuka. Ka ji masu raina manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ba manzo Allah ba sallallahu alaihi wasallam a ciki suna faɗa, hatta waɗanda suka je makabarta, bayan sun shiga makabarta an kai su suke cewa Ibnu Taymiyya da aka shigar da gawansa cikin makabarta ya suke cewa fa an qastahum min zulmati zalmi wazzama. Ibnu Taymiyya kai ka ceci bayi na cikin kaburbura min zulmati zulmi, daga duhun zalunci. Wa yake zaluntan sa a kabari kenan? Kaga Allah kenan. Abinda shine karara, tunda Allah ne sa a yi musu azaba, suka ce a kai ka cece su daga duhun zalunci, daga duhun kishin ruwa. Ibnu Taymiyya kai ka cece su. To kaga wannan mu abin da muka sani a littattafan ku kenan, amma an kana da shi a littafin Tijaniya ɗauko ka kawo. Ɗauko ka kawo. Sannan kuma yana cewa mu ba yan uwanka, a dama mu ba yan uwanku ba ne. Dama mu ba yan uwanku ba ne. Ai kun kafirta, kun mushrikantar. Kuma kai daga lokacin da ka zagi annabi lawali, daga lokacin da ka zagi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, daga lokacin ka fita daga cikin sahun yan uwa musulmai. Daga ran nan sunanka ba musulmi ba har sai in ka tuba daga zagin annabi sallallahu alaihi wasallam da kai, ka sake kalmar shahada, sannan kuma an kai ka gaban alkali ya hukunta ka. Ya kamata ka fahimci wannan, sunanka ba musulmi ba. Da haka dama da Tijjaniya ba yan uwanka ba ne, ba yan uwanka ba ne. Yan Tijjaniya masoya manzo Allah ne. In kana neman dan uwan mu to ka nema mana masoyin annabi Muhammadu. In ka nemo masoyin manzo Allah, wannan dan uwan mu ne. Yawa, wannan dan uwan mu ne. Da haka kaga gashi yanzu zagi annabi sallallahu alaihi wasallam ka ji shi a cikin littafi. Da haka maganar sa ta gaba yan uwa wanda nake so in masa raddi, yayi ne da yan Shi'a. To amma da yayi da yan Shi'a, kwaban da ya zuba, jahilcin da ya zuba da haukar da ya zuba, A gabansa kuma da yake kun gane tumaki ne suke jan suke biye da tinkiya uwar timbili, duk ba su gane haukan da yi ba. Kaf ɗinsu ba wanda ya gane haukan da yi. Malam, ƙasa ta zamanto wani iri, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Malamai suna cewa tasaddara littadrisi kullu muhawwisin balidin yusamma bil faqih al mudarrisi. Kowane kare da doki kawai mai hauka kawai in ya tashi sai ya ce shi ya zama malami, shi ma wa'azi zai yi. Balidin gashi balidi, amma yusamma bil faqih al mudarrisi, ana kiransa wai shi faqihi ne, shi malami ne mai koyarwa, irin salawan tirayon. Suka ce fa hukka li ahli ilmi ay yatamathalu bi baitin qadimin sha'a fi kulli majlisi. Ya kamata malamai da almajirai ma'abota ilimi su dinga kwatanta wannan baitin da ya yaɗu a kowane majalisi, a ko ina aka zauna a dinga faɗin sa, irin halin yanda ilimi ya koma a hannun jahilan wahabiyawa. Me wannan abin? Laqad hazulat hatta ba da min huzaliha kulaha wa hatta samaha kullu muflisi. Eh, kaman saniya ce aka kai ta kasuwa, hazulat tarami tarami hatta ba da min huzaliha kula, har ana iya hango kodarta saboda rama, wa hatta samaha kullu muflisi, duk wani wanda yake bai da kotaro ma sai ya zo ya ce zai taya wannan saniya. To halin da ilimi ya koma kenan saboda shigan irin waɗannan yaran na wahabiyawa. Kowa ma in ya tashi sai ya ce zai yi magana akan ilimi. Amma dai akwai bambanci. Wani mawaki yana cewa wai li annal khayla qad qallat tahallat hamirul hayy bisarjil aniqi. Dawaki sun yi kaɗan, da dawaki suka yi kaɗan a gari, sai ya zama na jakunan garin kowa sai ya ɗora siddi jaki, kowane jaki sai ya ɗora siddi a kansa, yana ganin yayi ado da shi. Iza zahara al-himaru bi ziyi khailin, amma an kaga jaki ya ɗora adon doki, sirdin doki a kansa, takashafa amruhu indan nahiki. Yazo zai yi kuka, in doki zai yi ai haniniya zai yi, to daga ya zo zai yi haniniya za a gane cewan jaki ne ba doki ba. To irin abin da Lawwali ɗin nan ya faɗa kenan, wannan yaron Lawan Yahu abin da ya faɗa kenan. Waɗanda suka sa mai wannan suna Lawan Yahu sun yi gaskiya. Kaga gashi nan zaka ga kusan harufan ɗaya, Netanyahu, Lawan Yahu. Triumph ɗin kuma daga kalman Trump, kaga Lawan Yahu Trump. Yayi daidai wannan sunan wallahi, yayi daidai. Yayi daidai. To bari ku ga wani kwaba da hauka irin ƙiyayyar tasu ta alul baiti da ta motsa musu, wai yana yi wa yan shi'a raddi. To ala iyalin kalmar ce muke so mu bashi ansa ya ji akai. Ga hadisai, ga ayoyi, ga maganganun malamai, ya rage maka ka ɗauka ko kar ka ɗauka, ko ka yi zagi ko kar ka yi zagi, gashi dai bari ka ji. Allah ya sauke, ba sun kai mu kula su ba ne muke kula su. Allah ya sauke. Eh, Allah ya sauke. Bari ku saurara ku ji.
Ne yan uwanmu, amma munafiki ba dan uwanmu ba ne, shi kan munafiki dan uwan kafirai ne. Alam tara ila allazina nafaqu yaquluna li ikhwanihim allazina kafaru min ahli alkitab. Yasa Allah ya ce a lahira ma tare zan haɗa su, inna Allah jami'ul munafiqina wal kafirina fi jahannama jami'an. Wadaka su ‘yan shi'a imaninsu da sahabbai kamar imanin Bayahude ne gawa annabawa, su zaɓi wani su bar wani, alhalin Allah ya ce a imani da duka. Shi yasa za ku ga a littattafan Ahlus Sunna za ku ga hadisan Ali ibn Abi Talib, hadisan Fatima, hadisan Hassan, hadisan Husaini, hadisan Abu Huraira, hadisan Aisha, kowa in muka kira sai mu ce me? Radiyallahu anhu. Saboda wannan shine title din da Allah ya ce a gaya wa sahabbai, was-sabiquna al-awwaluna min al-muhajirin wal ansari wallazina tabauhum bi ihsan radiyallahu anhum wa radu. Wannan shine title din sahabbai. Amma ka ware wani sahabi kana ce masa alaihi salamu, ina aya ina hadisi? Babu. Alaihi salamu title ne na annabawa. Wa qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina istafa. To su wane ne ibadihi allazina istafa? Annabawa. Inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahima wa ala Imrana ala alamin. Shi yasa Allah ya rinka ɗaukar su ɗaya bayan ɗaya yana faɗa titles ɗin su: salamun ala Nuhin fil alamin, salamun ala Ibrahim, salamun ala Musa wa Harun, salamun ala ali Yasin.
Salamun salamun ta annabawa ce, ba ta sahabbai ba ce. A matsayin shi'a saboda ruɗewa, Aisha, Aliyu alaihi salamu, Fatima alaiha salamu. A'a, Aliyu sahabi ne, Fatima sahabiya ce, ba annabawa ba ne. To shi ku annabi sahabi radiyallahu anhu Qur'ani ya ce. Haka Allah ya ce innal ladhina amanu laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajara. Mu'minina nan su ake nufi sahabbai. Haka shi sahabi radiyallahu anhu ake ce masa. Da haka mu ba ma wuce gona da iri, ba ma wuce makaɗi da rawa, muna tsayawa inda Allah ya tsayar da mu, kuma ba ma tsoron ka. Idan nan Allah ya tsayar da mu, a nan za mu tsaya. In ka ga dama ka mutu, zuciyarka ta fashi, kai ka jiyo. Ka ce ba ma son su, abin da muke cewa kawo mana hujja. Yanzu dan Allah ina kiyayya ga ahlul baiti, ga hadisan su muna karanta. Su ne ba za su iya karanta hadisin Abu Hurairah ba, ba za su iya karanta na Aisha ba.
To iza zara al-himaru din kenan bizi khailin takashafa amru inda nahiqi. In jaki yayi ado da kayan doki, to lokacin da ya tashi zai yi kuka, za a bambance shi da haniniyar doki. Yanzu la hawla wala quwwata illa billah. Wato zurfin jahilcin ya kai ya ɗauka kalman alaihi salam ba a gaya wa kowa sai annabawa. Ina ma a ce ka ce akwai ɗan saɓani a tsakanin malamai, kaga da maganar ka ta zamanto abin dubawa. Amma sai ya ɗauka wai 'yan shi'a ne kawai suke cewa Sayyidina Ali alaihi salam. Abin a zatansa fa haka ya ɗauka, 'yan shi'a ne suke cewa. To kaga ba a zo kan batun ahlus sunna ba, ballantana kuma a tafi littattafan su na wahabiyawa makiya annabi. Domin mutane ku dinga bambance ahlus sunna daban, wahabiyawa makiya manzo Allah daban, koda sun kira kansu ahlus sunna, su makiya manzo Allah ne ɓangaren wahabiyawa. To yanzu ya ɗauka wai cewa kalman alaihi salam, kalman alaihi salam, wai ya ɗauka cewa sai wa annabawa ake gayawa. To yanzu irin wannan jahilci, irin wannan jahilci sun kuma zauna a gabansa, dawaki jakunan gabansa ɗin gaba ɗaya sun zauna, na'am na'am, ya batar da ku, kun bata. Kuma ayoyin da ya ja ɗin ma, wanda istinbadin da yake so yayi ɗin, shi kansa suna masa raddi. Eh, suna masa raddi. A wai sai ya ce abu na farko, sai ya ce ayan nan ta cikin suratul Naml ko qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina istafa. Eh, kace alhamdulillahi, amincin Allah ya tabbata wa zababbun bayinsa, Allahu khairun amma yushrikun. To wannan a ibadihi allazina istafa, bayin Allah zababbu, sai ya tafi cikin suratu Ali Imran, sai ya ɗauko ya ce waye zababbun bayi? Sai ya ce gashi Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa inna Allah astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alamin zurriyatan ba'daha min ba'd wallahu samiun alim. Kaga nan sai Allah ya ce Allah ya zaba annabi Adamu, ya zaba annabi Nuhu, ya zaba ali Ibrahim, ali Imran alal alamina. Kaga da ya ce ya zaɓa, can kuma ya ce cikin suratul Naml qul alhamdulillahi wa salamun ala ibadihi allazina astafa. Kaga ashe wai annabawa ne yake ce musu alaihi salam. Unzur ila hadha al-istinbat, ku duba wannan, haka yake shiratan ilimi. Ya jama'ar annabi, mu ji tsoron Allah, mu tafi gaban malamai. Yaushe haka da ya karanci a iya ayat kawai da ya jawo, iya ayat ta gama mai raddi. Da Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, da ya ce an ce wa salamun ala ibadihi allazina istafa, sai ya kawo inna Allah astafa Adama wa Nuhan. Adamu annabi ne, wa Nuhan annabi ne, Ibrahim annabi ne. To amma wa ali Ibrahim fa, iyalan annabi Ibrahim dukkan su annabawa ne ko akwai wanda ba annabawa ba? Ashe kaga su ma ana ce musu alaihi salam. Kuma daga ciki alul baitin da kake masa hassada, Sayyidina Ali din da kake masa hassada yana daga cikin iyalan annabi Ibrahim din, Sayyidina Ali da kake hassada din. Sannan in ma baka gane ba, ayar sai ta ce wa ala Imrana alal alamina. Ali Imrana annabawa ne. To kaga wa salamun ala ibadihi da ka kawo wannan ayat ta cikin suratu Ali Imrana, ga Ali Imrana din. Allah ya faɗa wa Ali Imrana alal alamina, su ma Allah ya zaɓe su annabawa ne. A fa aya ɗaya ya ja, shi kaɗai ya ja, ita kaɗai tana masa raddi inda ya san me ya ja. Ya jama'ar annabi, yaushe ilimi zai zama haka? Ƙiyayyar alul baiti, ƙiyayyar da Ibnu Taymiyya ya koya musu na Sayyidina Ali, ƙin Sayyidina Ali, wanda ba baƙon abu ba ne, mun sha daddanna muku.
Wanda ya fito ya ce malaman su na irin sunnan su ba Ahlus sunna na gaskiya ba, wannan sunnan su sun koya musu a zagi Sayyidina Ali, ɓoyewa kawai suke, taƙiyya suke yi. Kuna da bidiyon na wani ɗan Ghana, kuna da bidiyon Jalo Jalingo ya ce in ɗan Shi'a ya taɓa Sayyidina Abubakar ka ɗauki minti 5 ka tsine wa Sayyidina Ali. Kuna da shi, kun sani ƙiyayyar su ga Ahlul Baiti. To sai ya ja wata aya ita ma ya ce ai salamun ala nuhin fil alamin, salamun ala ali yasin. To salamun ala ali yasin, wannan ayat ta cikin suratul Safat, da a ce malami ne ba jahili ba, da zai ga malamai daga ciki akwai wanda suka tafi a tafsirin wannan ayan, wasu malamai sun tafi ali yasin a nan iyalan manzon Allah ne, salamun ala ali yasin, aminci ya tabbata wa iyalan Annabi Muhammadu, annabawa ne, gashi an ce musu alaihi salam, annabawa ne, gashi a cikin fa ayoyin da ya ja din, amma ya kasa riska ku hararo ya zama na irin waɗannan su ne malamai a cikinsu. Saboda Allah, ilimi ya zama irin wannan. To bayan wannan bari ku ji ga suratu Taha. Allah tabaraka ta'ala ya ce wa Annabi Musa da Annabi Haruna, ya ce fatiyahu faqula inna rasula rabbika fa arsil ma'ana bani isra'ila wala tu'azzibhum. Ku je wajen Fir'auna ku ce musu, ku ce wa Fir'auna, Annabi Musa da Annabi Haruna, ku ce wa Fir'auna ku ƴan saƙon Allah ne tabaraka ta'ala, ka saki banu Isra'ila su tafi da mu, kar ka azabtar da su. Qad ji'inaka bi ayatin min rabbik. Annabi Musa da Annabi Haruna suka ce wa Fir'auna mun zo maka da aya mabayyaniya daga Allah. Allah sai ya ce wassalamu ala man ittaba al-huda. A Qur'ani aminci ya tabbata wa wanda ya bi shari'a. In ka bi shari'a alaikas salamu, in na bi shari'a alayya salamu, in ta bi shari'a alaihas salamu. Gashi Qur'ani. Ba a cewa kowa alaihi salamu sai annabawa. A ina ka samu wannan karatun? Da ka ce da ɗan saɓani, ba zan ma gaya maka saɓanin ba, akwai shi, amma jumhur sun tafi ana faɗa daga ciki har malamanka, kuma yanzu za mu kawo maka gurin makaranta maka daga ciki har malamanka. Gashi wassalamu ala man ittabal huda. Kai ƴan uwa, mahaifiyar Annabi Isa sai da tuna Maryam alaiha salam, radiyallahu anha ake ce mata, radiyallahu anha ake ce mata ko alaiha salam, alaiha salam. A Qur'anin mu na warshi man ka ɗauka suratu Maryam alaiha salamu, annabi ya ce ba annabiya bace. Sai da tuna Maryam magana mafi inganci ba annabiya bace, amma gashi alaiha salamu ake. To ina cewa da kake yi sai annabawa, dan kawai an ce wa Sayyidina Ali alaihi salam, kawai an ce wa Sayyidina Ali alaihi salam. Ku duba wannan jahilci da ake sirfanawa da sunan wahabiyanci. Ku duba jahilci irin wannan ƙarara ya jama'ar annabi. Kai ba wannan ba, in ka zo tahiya a cikin sallah me kake cewa? Assalamu alaina wa ala ibadillahi salihina. Assalamu alaina, aminci ya tabbata a gare mu. A salloli biyar sai ka faɗa haka. Amma ku duba wannan na biriskan gaba ɗaya ma ya ruɗe, ya ma rasa me yake. Kiyayya Sayyidina Ali da kiyayya Ahlul Baiti ta rufe mai ido, ba a cewa kowa alaihi salam sai annabawa. Kai gaisuwa da muke yi, in na zo zan gaishe ka me nake cewa? Assalamu alaikum wa ibadur rahmani alladhina yamshuna ala al-ardi hawnan wa idza khatabahum al-jahiluna qalu salama. Ya jama'ar annabi, to ku duba wannan. Ka san wannan yanzu duka zai ce bai yadda ba, a kawo mana wani magabaci da ya tafi akan haka daga cikin malamai. Ga magabata, ga magabata daga ciki na ɗaya, ku bi ni da irga, ba ni son abin yayi tsawo sai yasa nake ta sauri. A fada'ilus sahaba, wallahi abin ne da dariya. Wai Larabawa suna cewa sharrul baliyati ma yudhik. Eh, sharrul baliyati ma yudhik, musifa mafi girma wacce ta saka dariya. To wannan ita ce musifa mafi girma na wabiyanci. Ba a cewa Sayyidina Ali alaihi salam. To zo ga fadailus sahaba na al-Imam Ahmad bin Hanbal, da ya tashi a juz'i na biyu ya kawo falalan Sayyidina Ali. Farkon babun abin da ya ce babu fada'ili aliyin alaihi salam, ya ce fada'ilu aliyin alaihi salam, falalan Sayyidina Ali alaihi salamu. Wa yake faɗan wannan? Al-Imam Ahmad bin Hanbal. A ina? Cikin fadailus sahaba. Gashi da ya tashi har ya kawo hadisi a ƙarƙashi, ya ce haddasana Abdullahi ƙala haddasani abi na Ismailu ƙala ana Ayyub an Mujahid ƙala ƙala Aliyun alaihi salamu.
Sayyidina Ali alaihi salam, in ji al-Imam Ahmad bin Hanbal. Ya banza balidi wawa gashi. Ilimi ya zama kawai wasa, a mai da ilimi ya zamanto kawai abin nan harcen yara marasa hankali, kawai su zo suna hawa kan mimbari suna ma mutane kwaba irin wannan. Yau da ka ce da saɓani, sai mu ce to akwai wani, mu duba mu ga saɓanin abin lura ne, domin walaisa kullu khilafin kana mu'tabaran illa khilafun lahu hazzun minan nazari. Ba kowane saɓani ba ne abin duba, an kace da saɓani sai a duba a gani. Gashi al-Imam Ahmad yana kawo qala aliyun alaihi salam, Sayyidina Ali alaihi salam ya ce ji'tu marratan bil Madina, wata rana na ji yunwa a Madina, ju'an shadidan, yunwa mai tsanani, fa kharajtu atlubu al'amala fi awalil Madina, na fita garuruwa na gefen Madina ina neman aiki. Gashi alaihi salam, muhallu shahid, al-Imam Ahmad yana ga Sayyidina Ali. To haka dai duk duniya ba a taɓa yin firka da ta cuci musulmi irin Wahabiya ban kiya annabi ba. Tun da ake wallahi ba a taɓa yin firkar da ta cuci musulunci irin maƙiya annabi Wahabiyawa ba. Kun ƙi annabi, kun ƙi iyalan gidansa, duka ba a taɓa yin wanda suka cuci annabi irin wannan ba. To yan uwa, ku bar wannan. Kun ji malami na ɗaya, Imam Ahmad. Mafi sauƙi wanda mafi kurkusa, Sahihul Bukhari, al-Imam al-Bukhari guri da dama in ya kira sunan Sayyidina Ali alaihi salam yake faɗa cikin sahihinsa, cikin Sahihul Bukhari gurare da dama an kira Sayyidina Ali sai ya ce alaihi salam, wanda wannan ɗibgaggen Lawan Yahu yake faɗa, yake cewa ba a cewa kowa alaihi salam, ba za su ce Sayyidina Ali alaihi salam ba sai annabawa. Al-Imam al-Bukhari cikin sahihinsa. Misali, ka duba babin da al-Imam al-Bukhari ya kawo ƙarƙashin faɗin Allah tabaraka wa ta'ala, wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub. Da ya kawo wannan ayan, ya zo suratu Zariyati, sai ya ce a cikin suratu Zariyati ɗin nan sai ya ce qala Aliyun alaihi salam, al-Imam Ali alaihi salam ya ce, al-Imam Ali alaihi salam ya ce, gashi ya ce ma'anan az-zariyat ar-riyah cikin Sahihul Bukhari, Sahihul Bukhari. Duban kana da shamilan ka yanzu ka buɗe. Ba ma cewa wanda ba annabi ba Sayyidina Ali ba za a ce mai alaihi salamu ba. A ina ka samu haka kawai? Me Sayyidina Ali ya maka? Al-Imam al-Bukhari ya ƙara kawo hadisi, dogon hadisi, bar ku ji. Yana cewa حدثنا يحيى حدثنا وكيع عن الأعمش عن سعد بن عبيدة عن أبي عبد الرحمن عن علي عليه السلام، daga Sayyidina Ali alaihi salam. Bukhari ya rajul, Bukhari gata. To me kuma kuke so? Bukhari ga Bukhari, an Aliyin alaihi salam, daga Sayyidina Ali alaihi salam, kunna julusan inda Nabi sallallahu alaihi wasallam, har zuwa ƙarshen hadisi. To kun ga wannan, yanzu ka kawo Qur'ani, ka kawo hadisi, ka kawo Ahmad bin Hanbal, duk waɗannan ba su yi musu ba. Ƙarshe mutum ɗaya suke jira su ji ra'ayinsa. In sun ji ra'ayinsa, ko da ra'ayinsa ya saba da na annabi, za su bar na annabi su ɗauna shi. Shine Ibnu Taymiyya. Shi kawai suke jira. To bari mu ji daga Ibnu Taymiyya, yana gaya wa Sayyidina Ali alaihi salam, akwai maganganunsa da dama, hatta yin salati ma ya halatta a yi wa wani, duka duk suna magana da shi da Ibnu al-Qayyim duk sun yi. Amma ka je ka duba wannan littafin na Ibn Taymiyyah, Bughyatul Murtad fi Radd ala al-Mutafalsifa wal Qaramita wal Batiniyya, sai kawo wata jumla, sai ya ce wa lihadha tajidu al-Qaramita yanquluna hadha an Aliyin alayhi salam. Inji Ibn Taymiyyah, wa lihadha tajidu al-Qaramita yanquluna hadha an Aliyin alayhi salam, Aliyin alayhi salam, Sayyidina Ali alayhi salam, Ibn Taymiyyah. Tafaddal Lawan Yahu. Kaga yanzu wannan har sun kai mu yi magana, su yi magana irin wannan ƙananun masail, ƙananun masail, ƙananu ba sa iya sani. Ƙiyayya ba abin da aka cusa musu sai ƙiyayyan, sai zuba kaulasan da kafirta al'umman annabi da kashe al'umman manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cin mutuncinsu. Abin da aka koya musu kenan. Amma duk karatu yayi gabar sun yi yamma.
Ba su da alaƙa da shi. Ƙaton zabgegen jahili wanda yake da certificate zai ɗauki daraja ta ɗaya a jahilci irin wannan, wai bai san ana cewa wasu da ba annaba ba alaihi salam, an ce Sayyidina Ali alaihi salam kawai yake daga wannan jijiyan wuya. To kun ji Ibnu Taymiyya ko? To ga Ibnu Kasir cikin tafsirinsa, tafsir Ibnu Kasir, Ibnu Kasirin, tafsirin Ibnu Kasirin, a cikin tafsirin a juz'i na 3 abin da yake faɗa da ya tashi cewan ana cewa Sayyidina Ali alaihi salam, shi abin da ya kawo kawai sai ya ce bai kamata a ware Sayyidina Ali shi kadai ba, ya kamata a gaya wa Sayyidina Abubakar, a gaya wa Sayyidina Umaru, a gaya wa Sayyidina Usmanu. Bal ma a faɗan sa Ibnu Kasir, kiyayyar Sayyidina Ali sai ta motsa, wanda suka fi cancanta a ce musu alaihi salam su ne Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umaru da Sayyidina Ali, da Sayyidina Usmanu akan Sayyidina Ali, su suka fi cancanta a ce musu alaihi salam, in ji Ibnu Kasir. Kun san ya dan tsotsi gubar daga Ibnu Taymiyya, wannan nasibancin tana yawo a jikinsu. Shi ma ya kawo muhalli shahid, korewa yake ba korewa yake yi ba, yace la ibarar ingantacciya ce, amma ya kamata a dinga haɗawa da su Sayyidina Abubakar ko kuma a fifita su akan Sayyidina Ali. Kai bari mu karanta. Yace wa qad ghalaba haza fi ibarati kathirin minan nusakhi lil kutubi. Yace wannan abin ya yawaita cikin zantuttukan waɗanda suke naƙalto littattafai, an yufrada Aliyun radiyallahu anhu bi an yuqala alaihi salam, a keɓance Sayyidina Ali shi kadai a ce masa alaihi salam, min duni sa'iris sahaba, a ware sauran sahabbai, au ko kuma a ce wa Sayyidina Ali karramallahu wajahu, a ce karramallahu wajahu. Yace wa haza wa in kana ma'anahu sahihan, kaji kai balidi, in ji malamin ka Ibnu Kasir, wa hadha wa in kana ma'anahu sahihan, ko da yake ma'anan a cewa Sayyidina Ali alaihi salam ma'ana ne ingantacciya, lakin yanbaghi an yusawwa baina sahabati fi zalika, sai dai a hada shi tare da shi da sauran sahabbai gaba ɗaya, a daidaita su a faɗin haka. Kar a ce masa alaihi salam shi kadai, ya faɗa wa sauran sahabbai. To ina labarin ka na cewa sai annabawa ke cewa alaihi salam? Ga Ibnu Kasir yace fa inna hadha min babi ta'azimi wat takrimi, yace faɗin haka a gaya musu alaihi salam min babi ta'azimi, girmama su ne, wat takrimi, da karrama su. To kai kaji ba a cewa kowa alaihi salamu sai annaba. To ga Ibnu Kasir dan marasa kunya, fito ka zage shi ka masa raddi, shi ma ka ce banasibi ko shine irin tsinanniyar sunnan taku, shine ya gane, kai ne ka gane wannan sunnan ta kin annabi, kai ka gano shi bai gano ba. Sunnar da take koya muku kin annabi, ku zo kuna fakewa da sunna. Sunna tabar sunnar manzo Allah ta barranta daga gare ku, wallahi tallahi ba ku ba wata sunna, makiya annabi ne ku. Ahlus sunna, in ana neman ahlus sunna sune al-ashaira al-maturidiyya, amma wannan ku sunnar ku dai ba ta da albarka, ta kin annabi ce. Gata Ibnu Kasir yana gaya maka, yace fa inna hadha min babi ta'azimi wat takrimi. Sai yace wa shaykhani, in an lura da dattijan nan guda biyu, Sayyidina Abubakar da Sayyidina Umar radiyallahu anhuma, wa amirul mu'minin Usman da amirul mu'minin Usman, aula bi zalika minhu radiyallahu anhu, su suka fi cancanta a ce musu alaihi salam akan Sayyidina Ali. Tafsirin Ibnu Kasir, kaje ka duba an babu, kaje ka duba an babu. To barka ji wannan dabgaggen muftin nasu na kwanan nan, shi ma an tambaye shi, wanda ya mutu bin Bas, shi ma an tambaye shi ga abin da yake faɗa a cikin fatawar Sheikh bin Baz a juz'i na 6, ga abin da yake faɗa. An tambaye shi aka ce fi ba'din riwayat al-manqula an Ali ibn Abi Talib ajiduha ala nawi tali, akwai wasu riwayoyi da aka samo daga Sayyidina Ali, wanda aka ciro su daga Sayyidina Ali, nakan same su akan haka, an Ali ibn Abi Talib alaihi salam, daga Sayyidina Ali dan Abi Talib alaihi salam, qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, man dalla sallallahu alaihi wasallam ya ce yakhruju rajulun min ahli baiti fi tis'i rayatin. Sai ya ce bayan ya garato wannan hadisin, sai ya ce ma hukumun nudqi bi hadha lafzi a'ani alaihi salam, meye hukuncin faɗin wannan lafazi wa Sayyidina Ali, a cewa Sayyidina Ali alaihi salam? Ana tambayan bin Bas. Aw ma yushabihu li ghairi rasul sallallahu alaihi wasallam, ko wasu kalmomin da suka yi kama da wannan, kaman kace karramallahu wajahu kenan, a faɗa wa wanda ba annabi ba a ce alaihi salam, me hukuncin faɗin haka? Fa ajaba, sai ya ansa ga abin da bin Baz ya ce, la yanbaghi takhsisu Ali radiyallahu anhu bi hadha al-lafz, bai kamata Sayyidina Ali shi kadai a ware shi a ce masa alaihi salam ba, balil mashru' Abin da yake daidai wanda yake shari'a ta yadda da shi, an yi ƙala a ce alaihi salam fi haqqihi wa Sayyidina Ali, ya cancanta a gaya masa, wa haqqi gairihi, waninsa wanda wani sahabi ma wanda ba Sayyidina Ali ba shi ma a ce alaihi salam, min as-sahabati radiyallahu anhu ajma'in, daga dukkan sahabbai su ma a ce musu alaihi salam. Yace saboda me? Aw rahimahumullah, ko a ce rahimahumullah, li adami dalili ala takhsisihi bidalika, saboda ba dalilin da ya zo ya keɓance ya ce Sayyidina Ali kadai za a ce wa alaihi salam. Ashe mai Bin Baz yake nunawa in zaka ce alaihi salam kar ka keɓe Sayyidina Ali shi kadai, har da sauran sahabbai. To kai ka ce ba a gaya wa kowa sai annabawa, to ga Bin Baz. Bin Bazu ko ya zama maƙaryaci, Lawan Yahu ya zamanto mai gaskiya, ko Lawan Yahu ya zamanto mai gaskiya, Bin Baz ya zama maƙaryaci. Amma ku salabiya ku ba mu ansa, ku ba mu ansa, ku zaɓi ɗaya. Kai Albani, bari ku ji abin mamaki. Albani lokacin da ya zawo cikin mausu'ar sana aqida yana magana akan ƙawata masallaci. Albani gurare da dama in ya kira Sayyidina Ali alaihi salam yake. Albani ga abin da yake cewa wa annahu naw'un min al-mubahatil muharrama, ƙawata masallaci yana daga cikin mubahat waɗanda suke abubuwa na gwada takama ko wani abu wanda suke muharramai. Wa annahu min alamati sa'a, yana ɗaya daga cikin alamomi na tashin kiyama, kama ruwiya an aliyin alaihi salam, kaman yanda aka rawaito daga Sayyidina Ali alaihi salam. Wa annahu min sun'il Yahudi wan nasara, wannan yana daga cikin aikin yahudu da nasara, yana nufin ƙawata masallaci. Sai ga Albani yana kiran al-Imamu Ali alaihi salam. To amma da yake wannan gauɗe ne number one, girman fari, baki kana nan da baki kaman bakin tsohuwa, kana magana kana yayya mutsa shi kai kadai, baki kaman bakin tsohuwa, kawai ka zo ka ce ba a cewa Sayyidina Ali alaihi salam haka kawai, dan an cewa Sayyidina Ali alaihi salam hankalinka ya tashi. To kuma abin da zai baku mamaki, mu dawo, ba wai ma batun a ce malamansa, bari ku ji, ba wai ma batun a ce alaihi salam wa Sayyidina Ali ba, hatta sallallahu alaihi wa sallam zaka iya gaya wanda ba annabi ba daga bakin malamansa. Ƙwarai da gaske an tattauna shin za a iya gaya wanda ba annabi ba, suka ce na'am da dama. Suka ce ga Sayyidina Ali yana cewa Sayyidina Umaru sallallahu alaika ya Umar, manzo Allah yana cewa Allahumma salli ala ali abi Aufa, annabi yana faɗan haka. Sannan ka duba salati da kake wa manzon Allah, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam kana masa salati shi kadai ne ko kana masa salati da shi da iyalansa? Zaka ga kana yi wa annabi salati shi da iyalansa ne. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama sallaita ala sayyidina Muhammadin wa kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammadin kama barakta ala ali sayyidina kama barakta ala Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim innaka Hamidum Majid. Gata salatin ma da annabi da iyalansa ake yi, ballantana kuma assalamu alaik. Da haka ta suka ce mutum ya kalli wanda ba annabi ba ma, wani malamin ka yayi magana ka ce wai sallallahu alaihi wa sallam ya cancanta, suka ce ya cancanta. Bari in sa muku muryan muftin su na yanzu, wanda a duniyan wahabiya yanzu ba su da wani allar rantsuwa irin wannan Salihul Fauzan din, wanda malam ina tabbatar maka na rantsi da zatin Allah, wannan Fauzan din ko mufitin ƙauyen mu bai kai ya zamo ba, amma wai shine mufitin wahabiya na duniya. Baro kawai banda kafirta mutane da mashirkantar da su bai iya komai ba. Bari ku ji abin da yake faɗa. An tambaye shi ga abin yace kawai bambancin shine kar ka mai da shi shi'ar wanda kullun zaka dinga cewa mutane kawai duk mutumin da aka an kira mutum ko wani malamin ka ko shehin ka ka dinga cewa sallallahu alaihi wasallam. Yace amma in zaka dinga faɗa jifa jifa zaka iya faɗa ka ce sallallahu alaihi wasallam, ba ma alaihi salam da kai kake cewa sai annabawa ake gaya ba. Wawa mara hankali. Bari ka ji.
فضيلة الشيخ، هذا سائل أرسل بمجموعة من الأسئلة يقول: هل يجوز أن يصلى على غير النبي صلى الله عليه وسلم؟
نعم، لا بأس بذلك، لكن لا يتخذ هذا عادة يستمر عليها إلا في حق النبي صلى الله عليه وسلم أو غيره من الأنبياء. أما إذا صلى على غير النبي في بعض الأحيان فلا بأس. النبي صلى الله عليه وسلم قال: اللهم صل على آل أبي أوفى. نعم.
To kun ji ‘yan uwa, an tambaye shi shin za a iya wanda ba annabi ba a dinga ce masa sallallahu alaihi wasallam? Ya ce eh, za a iya faɗa wa wanda ba annabi ba a ce sallallahu alaihi wasallam, sai dai kar a riƙe haka a mazaunin al'ada da kullun za a dinga faɗa gata. Allah ka kafurta muka kafurta bin Bazu, ka kafurta wannan Fauzanu, ka kafurta har Usaimin duka da waɗannan malaman su duka, musamman Ibnul Qayyim cikin littafin nan na salati da yayi, da gurare da dama da su Ibnul Qayyim na Ibn Taymiyyah karan kansa duka sun yi magana akan wannan da abubuwan da ya shafi maganganun malamai. To sannan kuma yan uwa, don ku gane shi wannan hadda yake kiran wasu zindiƙai ba dalili, bari ka ga wanda ya kamata muna so mu tuna wa mutane, tuna wa mutane, a tuna da haƙƙin Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Gashi bari ku ji mu tuna muku wannan da yake kai yanzu ya kamata in ana maganar musulmai ka sako baki. Ya kamata kai Lawan Yawo ana magana ka sako baki, ana maganar musulmai ka sako baki. Bari ku ji. Kun san abin amma sai mun tuna ba ku yi haƙuri, ciwo ne za mu fama muku dole, saboda wannan abin gani yayi ya taɓa manzon Allah ya sha. To kai yanzu har kana da bakin da wani Kirista ma zai taɓa manzon Allah har ka zo kana magana. Ina rantse muku da Allah, zagin da Lawan Yahu yayi wa manzon Allah wallahi yafi zagin da Kiristan nan yayi wa Annabi, wallahi tallahi, wallahi tallahi. Me sifanta? Bari ku ji.
Amma ai an haife shi ne da kaciya, an haife shi ne da kwalli, an haife shi ne da kaza. To yanzu ka je ka gani ƴaƴan tumakai ma ana haifar su da kwalli. Wallahi ka tambayi likitoci unguwar zoma asibiti, in dai tattarewar gaban ɗa namiji ne wanda shi ake cewa kaciya, ka je ka ga ƴaƴan arna ma ana haifar su da wannan. Ya za a yi to wannan ya zama karama? Ai shi karama abin da ba a yi wa sai mutumin ƙwarai shi yake zama karama. Amma
Dan girman Allah yanzu yan uwa, dan girman Allah mu ji tsoron Allah. Wancan kiristan da shi da wannan me bambancin sa? Annabi fa yake gaya wannan. Amma ku biya har ku taso kuna daga wani jijiyan wuya saboda munafukai ne ku, maƙiya annabi marasa son gaskiya. Ku ɓoye wannan, ku fito gaba ɗayan ku ku ce da ku da shi kuna kan abu ɗaya, bal bari har jingina yau da Kirista zai fito ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam kaza kaza, ya faɗi irin wannan magana akan manzo Allah, ƙasan nan ba sai ta babbake ba. Amma ga ɗan uwanku ya gaya wa Annabi haka. An kira aihuwan manzo Allah ya ce wai ƴaƴan arna ana haifansu a haka. An ce idan manzo Allah yana da kwalli, ya ce a kaza kaza, tumaki ma ana haifan su haka, ya ramukumullah. Amma saboda addini ya zamanto abun wasa, mutane sun zama munafukai marasa son gaskiya, marasa son gaskiya. Ku ɓoye naku ku ce kuna so ku abin nan ɗin wani. Hukuncin da yake kan wancan arnan da ya zagi Annabi shine hukuncin da yake kan Lawan Triumph, shine hukuncin da yake kan shi. Ga wannan.
A wajen Hausawa muna ɗauka kwarkwata ƙazanta ce da talauci. A'a, a wajen Larabawa kwarkwata ba ƙazanta bace, ba talauci bace. Yanayin halittar da Allah ya yi musu ne. Yanzu nan in ba su kula da gashin su ba kwana biyu, ko mun kuɗin mai kuɗi, gashin sai iya aje masa ne kwarkwata. Yanzu nan in shi yasa Balarabe a wajensa sai ya wanke maka kullun safe sa wanke kai, amma wani sai ya zaki bai wanke bakinsa ba. Su a wajen su kai ya fi zame musu matsala. Kamar faso ne, mu a wajen mu Hausawa faso ne kazanta ce. Mu a wajen mu duk wanda aka gan shi kafa fason fato ya ta, in dai ba cuta ce ta same shi ba ta wata gautsin fata, to kazanta ce, ba kula da kafarsa. Amma ka je ƙasashen Larabawa ka gani, faso ba kazanta bace, shugaban kasa sai ya gan shi da faso. Wannan yana daga cikin abin da titibiri yake a yau. An ce Annabi yakan je gidan Ummu Haramin a kansa hadda kwarkwata, tana cire masa tuflitu sha'arahu, tana yi masa wasa da gashin kai. Sai fasara da wannan.
An ce shugaba yakan je gidan Ummu Harami, astaghfirullah, astaghfirullah, akan sa hadda kwarkwata, wai kuma tufulitu, kai ka ji ba shi wannan larabcin daga ina yake? Tufulitu sha'arahu, kai ka ji tufulitu, tana kubuce gashinsa, ko yana tana kuɓutar da gashinsa za a ce ne ko me? Ana maganan tufuli sha'arahu, kai kuma kana tufulitu sha'arahu. Kar bakin bai iya ja ba, amma yana jingina Annabi kwarkwata. Ya gashi yana jingina Annabi kwarkwata. Hatta wajen tsiyen da aka masa a Kano, ya ƙaryata, ya ce shi bai ce shugaba yana da kwarkwata ba, aka danna masa. Ba haka aka yi ba. Amma wa abiya kuka rintsa ido, maƙiya manzo Allah kuka rintsa ido, Kuka fito kuka ce allambaran aqidan ku kenan, abin da ya faɗa kai kuke. Hadda wannan bagwarin ya fito, wannan yaro bayan da zai ce ya zagi Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ka koma Togo ka je ka gaya musu, ka koma Togo. Mu Najeriya ƙasar masoya manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Yayi irin wannan ka tobara ku goya masa baya, dan munafukai ne ku, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, masu son zubi da jini. Ku taso kuna neman ku ɗaga rikici. Mun yadda wannan kiristan abin da ya taɓa manzo Allah ne sallallahu alaihi wasallam, kuma wajibi a hukunta shi, amma hukunta shi tare da Lawan Triumph wanda ya fara yi a hukunta shi. Haka suka bi bayan Dr. Jaki, suka goyi bayan Dr. Jaki, suka goyi bayan Dr. Jaki. A nan gashi na magana, wane wane mun haka muka gani a hadisi yana fitsari a tsaye. Kuma da aka ce ubansa yana fitsari a tsaye, ce ka zagi ubansa. Yana fitsari a tsaye, ba wani bayani, ba wani bayani, haka kawai al'adansa kenan dama da'iman fitsari a tsaye, ba wani bayani, kawai ku jingina wa annabi haka. Yau da zan fito in ce kan uban Lawan Yahu yana yin kwarkwata, zai yadda? Cewa za a yi na zage shi. Amma kun ga ya jingina wa annabi ya sha. Shugabannin izala su Balalau suka fito suka ce ra'ayinmu kenan, abin da ya faɗa ɗin nan ra'ayinsu kenan, akan haka suke. To me za ku fito kuna cewa an zagi annabi sallallahu alaihi wasallam? Kar a ji irin su Dr. Jaki ya fito ya ce hadisin iyayen annabi suna gurin da ba aljanna ba, sai mun faɗa aƙidan su kenan, iyayen wanda suna wuta. An ce annabi sallallahu alaihi wasallam in ya fito yana tafiya girgije yana masa inuwa, ya ce ƙarya ne, dan me sa rana ya bige shi har ya je ƙarƙashin inuwa ya sha? Annabi yana kuskure, ya ce eh ƙarya, annabi yana kuskure, in ka ce baya kuskure ka mai da shi Allah. Haka suke faɗa da sunan tauhidi. Duka gashi nan waɗannan abubuwan. Ana neman taimakon annabi, ƙarya ne, ba ma son taimakonsa. Da sunan ku masu ƙaunan annabi. Annabi yana da albarka, a tambayi saifan, ƙarya ne, bai da albarka, uzu billahi yarhamkumullah, naqilul kufri laysa bikafirin. Haka duk suke ɗaukowa suke yaɓa wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Iyalan gidan annabi ba a rage musu komai ba. Yazidu la'natullahi alaihi da ya sare kan al-Husaini, ya ba da guba al-Imam Husain, al-Imam Hassan ya sha, aka kashe iyalan manzo Allah. In sun tashi sai su ce Yazidu khalul mu'minina, ko su kira shi da ma amirul mu'minina, suna taraddi akan Yazidu wanda ba sahabi ba, yayi wa annabi irin wannan barnan, amma ya biya su a gurin su. Ka je ka duba muqarrarat nasu da yawa, Yazidu albarka suke sa masa, suna jinjina masa, suna cewa ya buɗe garuruwa na musulunci, amma garuruwan akan me? A bisa farashi na kan al-Imam Husaini alayhi salam, farashi na kan al-Imam Husaini. Wannan kuma shine yau halin da musulmi suka tsinci kansu a ciki. Da me ba in Kirista ya fito ya taba manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to me zaka ce? Me zaka ce? Me zaka ce? A musulmai ne suke zagin iyayen manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, suke masa komai, duk abin da Allah ya jingina wa annabi. Ba wani abu da Allah tabaraka ta'ala ya jingina wa manzon Allah wanda Allah tabaraka ta'ala bai ɗaukaka wannan abun ba, saboda wannan abun ya jingina da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Makka, garin Makka da manzon Allah ya fito sai ta zamanto al-Makkatul Mukarrama, Makka aban karramawa saboda Annabi Muhammadu yana cikinta. Madinar manzon Allah ta zamanto al-Madinatul Munawwara, Maka Madina abar haskakawa, ta yi haske da saukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Al'umman manzon Allah ya fito a cikin mu, muka zamanto kuntum khaira ummatin ukhrijat lin-nasi, mu ne mafi alkhairin al'ummatai tun da ake Allah yake halitta, bai taɓa yin halitta irin mu ba saboda Annabi Muhammadu. Sahabban manzon Allah saboda sun ga Annabi sun rayu da shi, suka zamanto babu halitta irinsa. Jaki manzon Allah ya zamanto ya fi dukkan jakuna. Dutse manzon Allah ya taka Uhudu ya zamanto ya fi dukkan duwatsu. Amma Nana Amina ta ɗauki Annabi wata 9, da yake tsinanne ne ba wahabi, la'ananne mara albarka, maƙiyin Annabi, ya hau kan mimbari yana faɗa, yana jinjinawa, yana jin daɗi cewan tana wuta. Nana Amina da ta yi maka laifin mai oho.
Na faɗa su ce wai to me ta yi wa musulunci? Abinda ta yi wa musulunci, ta haifo Annabi Muhammadu. Abinda ta yi wa musulunci kenan. Me kuka rage wa Annabi? Me kuka rage wa Annabi? Saboda yaudara kuma da wani hali na wasu munafikai daga cikin musulmai. In Kirista ya yi wu ku haura kansa za ku kashe shi. Ga wanda suke cewa su musulmai ne suna gaya wa Annabi irin wannan, kun ɓuya kun bar su saboda zalunci. Yau Kirista zai fito ya zagi iyayen manzon Allah ya sha. Yau Kirista zai fito ya sifanta aihuwar manzon Allah da dabbobi ya sha. Zai fito ya ce manzon Allah yana da kwarkwata ya sha. Dan me aka bar Lawan Triumph ba hukunta shi ba? Kuma wallahi sako ya je wa gwamnatin Kano, gwamnan Abba, gwamnatin Abba Kabir Yusuf, wallahi tallahi sai Allah ya jarrabe ka da yardan Allah in ka juya wa Annabi baya ka bar wannan abin ya shige. Muna maka bakin albishir da yardan Allah, ko Allah bai taɓa mulkin ka ba, to wallahi rayuwa ba za ta yi maka inganci ba, ba lallai ka gama da duniya lafiya ba. A taɓa Annabi kana da daman ka ɗau mataki, ka ƙi ka ɗauki mataki. Wani ya yi laifin irin wannan, kun kama shi kun rufe shi. Wani ya yi saboda kana tsoron mulkinka, akan mulki ka juya Annabi baya. Wallahi Allah sai ya jarrabe ka, wallahi Allah sai ya jarrabe ka. Muna gaya maka wannan, sai Allah ya jarrabe ka, ka kuma tafi a haka ka gani. Allah zai jarrabe ka kuma da duk hanyar da ya ga dama, ko ya ƙwace mulkin, ko in ya ga dama ya barka da mulkin, ya maka wani abin da sai ka zo a rayuwa zaka gane Annabi yana da muhimmanci. Ma ya za ya zamanto kawai tafiya ya zamo tafiyan munafurci kawai irin wannan. Al'umman musulmi mu zamanto haka, mu koma baya irin wannan. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sawaki, Allah ya ganar da mu. Da aka yan uwa, ga waɗanda suka ji bayanin wannan jahili, kar su ruɗu, kar su ruɗu. Abinda muke gaya muku shine Sayyidina Ali duk lokacin da aka kira shi, ku ce radiyallahu anhu, ku ce karramallahu wajahu, ku ce alaihi salam, kar ku ji komai a ranku. Ana faɗa, ga malamai mun kawo, ga hadisai mun kawo, ga ma abubuwa da dama mun kawo. Yawa, gashi nan mun karanta. Yawa, kar ku ji komai ana gaya wa Sayyidina Ali alaihi salam. Waɗannan maƙiya Sayyidina Ali ne, maƙiya Sayyidina Ali ne, maƙiya Sayyidina Ali ne, maƙiya Sayyidina Ali ne, kar ku biye musu. Ana gaya wa Sayyidina Ali, ana gaya masa alaihi salam, gaya masa alaihi salam. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa mu dace. Amma Izala ta cutar da mutane, abubuwa da ta kawo aƙidu tun daga kan iyayen gidansu. Ku duba da irin abin da Gumi ya zo ya shimfiɗa wa mutane. Siyasa ta fi sallah, siyasa fa, siyasa ta fi sallah, siyasa ta fi sallah, in ji Gumi. Siyasa, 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 wannan shegiyar siyasa da ake jefa ƙuri'a a cikin ta, wai ita ce tafi wa Gumi Allahu akbar, tafi masa sallah. Su Sama'ila Idris, ku zo mu haɗu mu yaƙi ku, ya ku arnan Najeriya, ku zo mu haɗu mu yaƙi 'yan ɗariƙa su kawo mana wannan fitina na kashe-kashe na bala'i da sabama ba mai duka wahabiyanci, kuma ya zama na kuna bin su. Allah ya kyauta, Allah ya sa mu dace. Barka Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuɓutar da al'umma Annabi sallallahu ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Wala hawla wala quwwata illa billahi al-ali al-azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.